Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararren marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan karan ba zan iya jurewa ba, sai dai ka sallame ni, ita ka zauna da ita. Ya ce, wai ke me yasa ba ki da hankali? Na ga dai yanzu bayani nake miki na yadda abin ya kasance. Ta ce, kar ka sake ce mini ba ni da hankali. Ya ce, na faɗa ɗin, ko kina da shi ne? Ta ce, to ai kai ne babban mahaukaci. Tana rufe baki ya wanke ta da mari. Ta ce, ni kam hara? Ya ce to kirama mana. Ya fice daga gidan yana ta zage-zage. Ta zauna ta ci kukanta. Yaran sun yi tsuru-tsuru suna kallonta. Ta tashi ta haɗa kayanta da na Ihsan fal akwati, ta saka hijabi, ta kwashi duk wani abinta mai muhimmanci. Yaran suka taso ganin za ta fita. Ta daga musu tsawa ta ce su zauna, haka ta fice ta bar su suna ta kuka. Kawai ta saka a ranta wannan karan dole ta yi zaman gidan ko Nura zai gane tana da muhimmanci a rayuwarsa da ta yaransa, ko da baba bai barta ba a wannan karan sai dai ta nemo wani gidan, amma wallahi ba za ta koma gidan Nura ba, gidan Nura nan kusa ba. A ƙofar gida ta tsaya ta yi masa text ta ce, ka dawo ka san yadda za ka yi da yaranka, don ni na tafi inda aka san darajata. Ta fita titi ta shiga a daidaita sahu ta tafi gidan iyayenta. Lokacin da ta ƙarasa, baba baya gida. Ta shige ɗakin mama ta saki baki tana kallon ikon Allah. Ta bi bayanta ta same ta tana kuka. Ta ce, Hassana, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ko? Kenan ba za ki saba da halin Nura ba. Hassana ta ƙarasa sautin kukan ta ce, mama, na gaji wallahi. Nura bai ɗauke ni a bakin komai ba. Wai fa yau aure ya yi, amma sai yau ɗin zai sanar mini ya mayar da ni, kuma saboda na yi ƙorafi har ya mare ni. Mama ta ce, aure kuma? To Allah ya kyauta. Amma Hassana, ko da ya yi aure sai ki ce masa Allah ya sanya alkhairi, ki koma gefe ki kallo. Duk abin da baki da haƙƙinsa wallahi sai Allah ya saka miki. Ba sau biyu yanayin auren suna fita ba. Ke kin ga ya sake ki, wannan ke tabbatar da ya san darajarki. Kina sana'ar ki Hassana, yanzu jarinki ya yi ƙwari, kina samun riba da ko bai baki abinci ba za ki iya ci da kanki. To a kan me za ki ɗaga hankalinki don ya yi aure? Da kika taho wa za ki bar wa tarbiyyar yaranki har su huɗu? Hassana, kin zama matar gida cikakkiya, babu yadda za ki, dole ki zauna ko don 'ya'yanki. Tana kuka ta ce, amma hakan zan ta ganin zan ta ƙunsan baƙin ciki, ana cewa na yi haƙuri. Mama ta ce, ba zai dawwama ba insha Allahu, ki dage da addu'a, mu ma muna taya ki, komai zai wuce bi iznillahi. Ta ce, na ji mama, amma don Allah kar ki ce na koma wancan karan da na koma har gori ya yi mini. Ta ce, ko ban ce ba, kin san babanki zai ce, amma zan lallaɓa shi har Nuran ya zo biko. Sai da safe baba ya san Hassana tana gida, kuma an yi sa'a ya yarda Nuran ya zo saboda jikinsa ya yi sanyi da aka ce masa abin har da mari. A ɓangaren Nura kuwa, yana sallama a gidan Umma ya ga saƙon Hassana ya shigo, ya duba ya jinjina kai, ya ƙarasa shiga gidan a fusace kamar Umma ce ta yi masa laifin. Ya ce, Umma, kin ga na gaji da halin Hassana, ni ba zan sallame ta. Umma ta ce, a rena.
Wai an saci zanin mahaukaciya, me kuma ta tsiro da shi? Ya ce daga faɗa mata na yi aure ina ta lallaɓa ta da ƙoƙarin fahimtar da ita tana hayyako mini kamar wani ɗanta. To yanzu na bar mata gidan shine ta turo mini saƙo wai ta tafi gidansu na je na kwashi yarana. A kan me za ta bar mini yara a gida su kaɗai? Umma ta ce zauna Nura ka samu natsuwa, ai dama ka san za a yi haka, bai kamata ka biye mata ba, ballantana ta ji ka yi aure na kera sa'a dole hankalinta zai tashi, kar ka sake ta yanzu sai duniya ta zage ka a ce don ka auri mai kuɗi. Ka je ka kwaso yaran, ni zan riƙe su, duk sanda ta bushi iskarta ta dawo sai ku sasanta. Ya kwafa ya je ya kwaso yaran da kayansu ya kawo wa Hajiya. Ya kwana yau kwana 6 a gidan. Washe gari ya haɗa kayan sakawarsa tas ya ajiye a gefe don shi wannan yajin Hassana ta yi gaba shi gaba ta kai shi gobarar titi a Jos. Sai a Jos zai samu sakewa da amarya yadda ya kamata. Ya tafi kasuwarsa da yamma sai ga wasu matan sun kawo ma Umma kayan gara, cincin da dubulan da yawa don ta ƙunsa wa Hassana takaici. Har ƙullawa ta yi aka kai mata. Ana idar da sallar isha'i Nura fesa wanka yayi ya gama shirinsa tsaf ya je ya yi wa Umma sallama da jakar kayansa. Umma ta zaunar da shi tana yi masa nasiha kamar amarya ita ɗin ma irin 'yan shekara 16 nan. Ya yi mata sallama ya fita titi kamar yadda Hajiya Murja ta ce ya tsaya za a zo a ɗauke shi. Mota ta zo ta ɗauke shi har gidan amarya. Ya ga sun tsaya a hanya an sayi kaji ya raya ransa lallai ya zama ɗan gata mijin Hajiya. Nura dai ya zama shine amarya. Ya shiga gidan yana rarraba ido. Bayan direba ya tafi, Hajiya ta tare Nura da farin ciki. Nura ya ce yanzu Hajiya har kazan ma ba za a bari in siya ba? Ta yi murmushi ta ce babu wani abu da za ka siya, ai na faɗa maka kai ɗin kawai nake so. Nura sai ya zama kamar wani sabon shiga aure, sai dai yanzu ya ƙara ganin girman matar ga wata kunyarta da yake ji. Haka dai ya ɗan saki jiki suka kwashi soyayyarsu. Da yi kwana 3 kamar yadda ake yi wa bazawara ta ce masa yau za ka tafi ɗakin ƙanwata ko? Ya ce ai ina nan saboda ita fa ba ta nan ma ta tafi ta yi yaji. Hajiya ta ce a ina? Ni ba na son haka, ya kamata ka dawo da matarka ko ba ta dawo ba ka je gidan ka kwana, ba na son shiga haƙƙin wani. Nura sam bai tsammaci haka ba, shi a tunaninsa murna ma za ta yi da jin haka, sai ya ga akasin haka. Dama ya lura kamar ranar farkon nema kawai take marmarinsa. A kwana biyun nan dai ko fira ba ta yi da shi ba, sai dai ta danna danna waya ko da yaushe. Ta ce kasuwancinta kawai take yi. Haka ya tafi gidan Hassana ya yi kwana 2 ko kiranta bai yi ba, ballantana ya je biko. A rana ta uku har zumuɗin komawa gidan Hajiya yake yi. Sanda ya je da safe kafin ya tafi kasuwa, shiru ta yi kamar ba ta ji shi ba, alamar tana bacci. Da ya dawo da daddare kuma sai ya ga babu wannan walwala da murmushi a fuskarta kamar ba ita ba. Ko sannu da zuwa ta ƙi masa, yau ba ta yi masa ba. Jikinsa ya ɗan yi sanyi ya zauna yana cewa Hajiya sannu da gida. Ta ce yauwa. Ta mayar da hankalinta kan wayarta. Ya shiga ya yi wanka ya fito ya zauna yana jira ta kawo masa abinci kamar yadda ta saba. Ya ga ko kallon inda yake ba ta yi ba, sai ya ji shakkar ya ce mata ki zubo mini abinci, ko banza fa ta girme shi, bari na zubo abincin. Nan ma fa ta kalle shi. Ya je ya zubo ya dawo ya zauna yana cewa kin ci? Ta yi tsaki da ya bashi mamaki. Ta ce kai dai ka ci tunda shi ne ya kawo ka gidan. Ya ce Hajiya ban gane ba. Ta tashi ta shiga ɗaki. Ya bi ta da kallo a sanyaye yana tunanin ko ya yi mata wani laifi ne. Haka dai ya ci abincin kamar baya so. Sannan ya bi ta ɗakin yana shiga. Ta ce kai Nura me ka shigo yi? Ya ce Hajiya bacci mana. Ta tashi zaune ta ce Nura zo ka zauna za mu yi magana. Ya zauna jiki a mace. Ta ce ni baka faɗa mini Abin da yake kashe maka aurenka ba. Me yasa matanka suke gudunka? Ya ce to ita dai ta farkon saboda lokacin na shiga matsalar rashin aiki ne. Ta biyun kuma dama can auren manufa ta yi. Hajiya ta ce manufa ta me? Ta ce eh to dama ita dai kawai harija ce. Ta katse shi da faɗin ko kuma rago ne ba? Ya ɗago ya kalle ta da mamaki. Ta ce Nura gaskiya ka yi haƙuri da abin da za ka ji, ba zan iya ci gaba da aurenka ba saboda zan cutu. Matan da ka aura ba su taɓa faɗa maka ƙaramar halitta ce da kai ba? Da mamaki haɗe da ɓacin rai ya ce ni ɗin? Hajiya ko dai dama auren manufa kika yi da ni? Idan haka ne gara kawai ki sanar da ni ba wai ki fara cin mutunci na ba. Ta miƙe tsaye ta ce kai ka iya bakinka idan ban falla maka mari ba ka ce ni ba 'yar halak ba ce. Ka san ni ko wace ce kuwa? Ka san ƙaddarar da ta saka ni haɗa shimfiɗa da yaro mara aji irin ka? Na yi asarar kuɗi mai yawa saboda kai. Kuma an yi auren na ga baka da maraba da mace, to me zai hana na yi ƙorafi? Ya ce gaskiya Hajiya kar ki sake ce mini mace. Shekara ta nawa da aure, ‘ya'yana huɗu, amma ki ce ba ni da maraba da mace? Sai dai dama kawai ku haraje ni, burin ku ku auri yaro ku ga bayansa. Hajiya ta ce kana son kanka da arziki, to maza ka furta mini kalmar saki, tun da kai ba ɗan arziki ba ne ba za ma ka lallaɓa ni ba, sai dai kai mini rashin kunya. Nura ya ce idan na ƙi sakin ki kuma fa? Ta ce to ka gwada ka gani. Ya fice daga gidan, ya haɗa kayansa ya bar gidan yana jin nadamar auren sosai, yana a daidaita sahu yana ta mamaki me yasa wannan abubuwan suke faruwa da shi. Ya ɗauki alƙawarin ba zai sake karɓar tayin soyayyar mace ba don ya fara zargin ba sa cewa suna son mutum sai suna da wata manufa a kan shi. Gidan Hassana ya tafi ya kwanta bacci, baccin ma da ƙyar ya zo masa saboda takaici. A wannan karan kuma Umma kasa faɗa mata yayi shi zai ma ji kunyar a ce wai mata suna gudunsa saboda shi rago ne. Daga ranar bai sake komawa gidan Hajiyan ba, tana ta kiransa a waya ya ƙi ɗauka don ba ta da abin da za ta faɗa masa bayan wanda ta faɗa mishi. Shi dai ya gama yarda ƙarin aure bai karɓe shi ba, don haka zai haƙura ya gwada zama da Hassana zaman kaɗaici duk ya dame shi, gashi baya son komawa Hassana ta yi masa dariya. Hajiya ta ga ta gaji da rainin hankalin Nura na ƙin ɗaga wayarta, sai ta zo ta same shi har gida wajen 11 na dare har ya kwanta. Ta ce masa gobe zai ga takardar sammaci don za ta shigar da shi ƙara kafin goben, kuma ya tanadi duk kuɗin da ya san ta bashi ta kashe masa ya dawo mata da shi. Hatta sadaki ita ta biya, har abinci da ya ci ta saka a lissafi tunda haƙƙinsa ne ya ciyar da ita, ita ma uwarsa ta biya ta komai da ta bata ko da tsinke ne. Nura zuwa yanzu ya gama sadakar da wannan auren, babu abin da zai tsinta a cikinsa sai ƙasƙanci. Ransa ya ɓaci sosai saboda nuna shi namiji ne. Ya ƙi sakinta, yana jira gobe da gaske zai ga sammaci. A ganinsa ai kotu za ta dubi lamarinsa ta goyi bayansa, kuma shi zai ma iya tuɓewa a gan shi a san shi ba mace ba ne. Hajiya ta ji shiru babu wani saƙo daga Nura, sai ta shirya ta tafi gidansu. Umma tana ganinta ta gane ta, ta tashi da fara'arta tana cewa a a a a a amare ne a gidan namu, sannu da zuwa. Hajiya ta ce ke ɗan dakata da wannan ɓarin jikin naki. Ƙirjin Umma ya yi wata irin bugawa ta ce me kika ce? Hajiya ta ce ban zo don na ɓata lokaci wajen maimaita miki abin da na san kin ji ba, zuwa ne na saka ki ki gargaɗi ɗanki da jada da babbar giwa. Wallahi kaf danginku babu wanda zai iya shari'a da ni. Idan Nura bai sake ni a yau ba zan iya ɓatar da shi, kuma babu abin da kuka isa ku yi. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comments da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV.
Domin ci gaba da gabatar muku da sababbin littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.